A yayin da idanun duniya yake kan Gabas ta Tsakiya, wani sabon babban wasa na siyasa na ƙara kunno kai. Ƙasar China da Iran sun yi wata muhimmiyar ganawa a birnin Beijing a daidai lokacin da Amurka ke ƙoƙarin ƙara matse lamba. Ganawar dai ta samar da tambayoyi. Shin China na ƙoƙarin kawo zaman lafiya ne ko kuma tana son amfani da rikicin ne wajen nuna ƙarfinta wa duniya? To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Da dukkan alamun mashigar Hormuz ta zama Bermuda Triangle domin wani jirgin sojan Amurka ya ɓace ɓat ba a gan shi ba. Shin aikin Iran ne ko kuma haɗari ya yi? Kazalika za ku cewa rikicin Iran da Amurka na ƙara raba kawunan ƙasashen Larabawa. Labaran da tattauna a kai kenan a cikin shirin namu na yau. A yau duniya na ci gaba da sa ido akan wani babban yanayi mai cike da siyasa tsakanin China da Iran da kuma Amurka. A tsakiyar wannan rikici akwai ɗaya daga cikin hanyoyin jiragen ruwa mafi muhimmanci ta duniya, wato mashigar Hormuz. Ministan harkokin wajen ƙasar China Wang Yi ya gana da ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi a birnin Beijing a jiya. Wannan ita ce ziyara ta farko da Araghchi ya kai ƙasar China tun bayan ɓarkewar rikicin. Lokacin da wannan ganawa ta gudana dai yana da matuƙar muhimmanci domin a cikin kwanaki masu zuwa ne shugaban ƙasar Amurka Donald Trump zai ziyarci birnin Beijing domin ganawa mai muhimmanci da shugaban ƙasar Xi Jinping. Ana sa ran batutuwan kasuwanci za su mamaye tattaunawar, amma akwai wani batu da yake ƙara ɗaukar hankali, batun Iran da mashigar Hormuz. Mashigar Hormuz, kamar yadda kuka saba ji, tana da muhimmanci ga jigilar man fetur ta duniya, kuma ga China wannan batu ya fi zama babban abin damuwa. Fiye da rabin man fetur ɗin da China take shigowa da shi ta ruwa yana biyuwa ne ta wannan mashiga ta Hormuz. Duk wani abu da zai taɓa wannan yanki dole zai taɓa tattalin arzikin ƙasar China. Bugu da ƙari, ya riga ma da ya taɓa tattalin arzikin duniya domin man fetur ya tashi sosai. A bisa ga wannan dalili, Beijing na kira da a buɗe mashigar Hormuz cikin gaggawa tare da dakatar da rikicin. Beijing ta bayyana cewa yankin yanzu yana wani muhimmin mataki tsakanin yaƙi da zaman lafiya. Beijing ta kuma bayyana cewa sake komawa rikicin abu ne da ba za su taɓa amincewa da shi ba. Amma duk da waɗannan kalamai na zaman lafiya, akwai tambayoyi masu yawa da ake yi akan ainihin manufar Beijing a nan. Shin da gaske ne China na ƙoƙarin kawo ƙarshen rikicin ko kuma tana amfani da rikicin domin ƙara faɗaɗa tasirinta a duniya? A fili China na nuna kanta a matsayin ƙasa mai damawa da kowa, ƙasa ta tsaka-tsaki, ba ta shiga kowane rikici kai tsaye. Ta yi kira da a koma kan teburin tattaunawa a maimakon faɗaɗa faɗan, har ma ta goyi bayan ƙoƙarin sasanci da Pakistan ke yi. Sai dai wasu rahotanni sun nuna cewa China da Iran suna ci gaba da tuntuɓar junansu sosai a bayan fage tun bayan ɓarke wannan rikici. An kuma rawaito cewa jami'an ƙasashen biyu sun yi tattauna a waya sau da dama a makonnin da aka kwashe ana wannan rikici. Amma abin da ya fi ɗaukar hankali shine wasu rahotanni da ke cewa wasu kamfanonin na China suna ci gaba da baiwa Iran wasu fasahohi da ake amfani da su a fuska biyu, wato abubuwan da za a iya amfani da su domin amfanin fararen hula da kuma aikin soji. Waɗannan kayayyaki sun haɗa da kayayyakin ƙera jirage marasa matuƙa, kayayyakin masana'antu, kayayyakin tsara sintiri da sanya ido da kuma wasu fasahohi na tauraron ɗan adam. Idan har wannan rahoto ya tabbata, hakan na nufin cewa China ta taimaka Iran wajen ƙarfafa ƙarfinta a lokacin yaƙin, duk da cewa tana bayyana kanta a matsayin mai neman zaman lafiya. A ɓangaren siyasa kuwa, hakan na iya zama babbar riba ga Beijing. China na iya amfani da rikicin domin ƙarfafa ƙarfinta a duniya ba tare da ta shiga rikicin ba kai tsaye. Bugu da ƙari, kasuwancin China da Iran yana ba ta wani babban iko, wato tasiri. China na ɗaya daga cikin manyan abokan kasuwancin Iran masu sayan makamashi, saboda haka Beijing tana iya amfani da wannan tasiri wajen matsewa Tehran lamba idan har ta ga dama. Kuma a nan ne lamarin yake ƙara ɗaukar hankali. A inda Trump ke shirin kai ziyara Beijing domin gana da Xi Jinping mako mai zuwa, Iran na iya zama wani babban katin siyasa tsakanin China da Amurka. Amurka tana son samun kwanciyar hankali a yankin Laraba tare da buɗe hanyoyin na jiragen ruwa. China ma tana son hakan, amma saboda kare tattalin arzikinta. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya buƙaci China ta yi amfani da wannan tasirin nata wajen rage rikicin tare da tabbatar da cewa Iran ta buɗe mashigar ta Hormuz. Sai dai har yanzu Beijing ba ta fito fili ƙarara ta goyi bayan matakin Washington ba. A maimakon hakan tana bin komai a hankali, tana haɗa diflomasiya, tattalin arziki, ƙarfi da siyasa duka a guri ɗaya. Kuma wannan ne yasa masana da dama na Amurka suke cewa ya kamata a kula sosai da rawar da China ke taka a wannan rikici. Domin China ba kawai a kallo ba ce, tana da kasuwanci tsakaninta da Iran, ta dogara da makamashi daga yankin Larabawa, kuma tana iya ganin wannan rikici a matsayin wata dama na ƙara faɗaɗa tasirinta a duniya, musamman a lokacin da Amurka ke mayar da hankali sosai kan Gabas ta Tsakiya. Da haka, yayin da duniya ke jiran gana shugaba Trump da Xi Jinping a ranar 14 ga watan Mayu, tambaya ɗaya ce ke ci gaba da yawo. Shin China za ta yi amfani da tasirin ta wajen kawo zaman lafiya ko kuma za ta yi amfani da rikicin domin ƙara ƙarfafa ƙarfinta a duniya? Amsar wannan tambaya na iya sauya makomar rikicin Iran, mashigar Hormuz da kuma gasar ƙarfi tsakanin China da Amurka. Yanzu dai duniya na ci gaba da kallo cikin taka tsantsan da kulawa.
Wani al'amari mai kama da aikin aljanu ya faru a mashigar Hormuz. Wani katafaren jirgin sojan Amurka da ke shawagi a sararin samaniyar yankin ya aika da saƙon gaggawa na neman ɗauki, bayan mintuna kuma aka neme shi aka rasa. Yanzu tambayoyi ne masu nauyi ke ta yawo. Shin jirgin ya samu wata matsalar na'ura ne, ya faɗa cikin ruwa ne, ko kuma an kai masa hari ne a tsakiyar rikicin da ke ƙara tsananta a yankin? Har yanzu dai babu wani cikakken bayani daga ma'aikatar tsaro na Amurka, Pentagon, kuma wannan al'amari na ci gaba da ɗaukar hankalin duniya. Jirgin da al'amarin ya shafa ana kiran shi da Boeing KC-135 Stratotanker, ɗaya daga cikin muhimman jiragen tallafi na rundunar sojan Amurka. Aikin shi shine samar da mai ga jirage a sama a yayin da ake filin daga. Masana harkokin soja na kiran shi da gidan mai mai tashi sama. Ba tare da irin waɗannan jirage ba, jiragen yaƙi na Amurka ba za su iya yin aiki na dogon lokaci ba tare da sun sauko ƙasa sun sha mai ba. KC-135 ya shafa sama da shekaru 60 yana aiki a rundunar sojan Amurka. Sabbin nau'uka na wannan jirgi na iya ɗaukar kusan kilo 90,000 na man fetur tare da taimakawa jirage da dama a sama a lokaci guda. Amma duk da mahimmancin sa, jirgin na da wata babban matsala: yana da girma sosai, yana tafiya a hankali idan aka kwatanta shi da jiragen yaƙi, kuma yana ɗauke da mai mai yawan gaske. Wannan yasa ya zama abu mai matuƙar amfani amma kuma mai sauƙin zama abin hari. Rahotanni daga tsarin bin jirage sun nuna cewa jirgin yana shawagi ne a kusa da mashigar Hormuz, ɗaya daga cikin hanyoyin ruwa mafi muhimmanci da kuma ayyukan soja a yanzu haka. Rahotannin sun ce jirgin ya tashi ne daga wani sansanin sojan Amurka da ke ƙasar haɗe da Larabawa, wato UAE. Da farko komai na tafiya daidai bisa tsari kamar yadda ya saba aikinsa na yau da kullum. Sai dai bayan wasu ɗan lokaci masu bibiyar jirgin a na'urar bin diddigi suka lura da wani abu na ban mamaki. Jirgin ya fara zagaye sararin samaniyan na yankin Laraba a maimakon ya ci gaba tafiya kai tsaye zuwa inda ya dosa. Bayan wasu lokuta kuma jirgin ya aika da wasu lambobi da ake kira da 7700. A duniya gabaki da waɗannan lambobi na nufin jirgi na cikin matsananciyar matsala, ko matsalar ta shafi injinan jirgin, gobara ko wata babban matsala ta fasaha. Bayan aikawa da wannan sako, rahotanni suka nuna cewa jirgin ya juya zuwa ƙasar Qatar, sai kuma ya ɓace daga na'ura, aka daina ganin shi baki ɗaya. Babu wata sanarwa kai tsaye daga sojin Amurka, ba a gano takamaiman inda jirgin yake ba, ba a tabbatar ba faɗuwa ya harbo shi aka yi, Allah kaɗai masani. Nan take aka fara fargaba cewa shin ko jirgin ya faɗi ne ko kuma an harbo shi. Sai dai masana sun bayyana cewa ɓacewar jirgin daga na'urar rada, wato na'urar bin diddigi, ba lallai yana nuna cewa an rusa shi ba ne. A wasu lokutan jirage musamman na soja sukan kashe na'urar da ake amfani da shi wajen bin diddigin su, musamman idan suna gudanar da wasu ayyuka masu muhimmanci. Sannan kuma tsarin yankewar lantarki da ake fama da shi a yankin na iya kawo matsala ga na'urar bin diddigin da tsarin bibiya na jirgin. Domin a yanzu wannan yanki na cike da kayayyakin leƙen asiri, tsarin hana sadarwa da kayayyaki na sa ido na ƙasashe daban-daban. Har yanzu sojan Amurka ba sanar takamaiman abin da ya faru da wannan jirgi ba, faɗowa ko kuma harbo shi akai. Babu sanarwa daga ma'aikatar, babu wata ƙasa da ta fito ta ɗauki alhakin lamarin. Wani al'amari dai yana ci gaba da ta musu da hankali saboda wannan ba shi wani karo na farko da Amurka ke fuskantar irin wannan al'amari da aka kasa warwarewa. A makonnin da suka gabata Amurka ta rasa wani jirgin leƙen asirinta mai suna MQ-4C Triton kusa da wannan yanki. Rahotanni sun ce shi ma aika da waɗannan lambobi 7700 kafin ya bace, kuma a farkon wannan shekaran an lalata wani jirgi nasu mai suna KC-135 a ƙasar Iraki. Mutane shida da ke cikin wannan jirgi dukansu sun rasa rayukansu. Ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Iran ko in ce suke goyon bayan su sun fito sun ɗauki alhakin harin. Wannan ya nuna wata babban matsala da Amurka ke fuskanta. Manyan jiragen tallafi kamar su KC-130 suna ƙara zama masu rauni a wannan yaƙe-yaƙe da ake fama da shi na zamani. Ba su da sauri kuma ba su da makamai kamar jiragen yaƙi, ba sa iya ɓoyewa na'urorin bin diddigi, sannan ba za su iya kaucewa jiragen yaƙi ba. Wanda hakan yasa suke zamowa abin hari mafi sauƙi a lokuta na rikici. Duk a lokaci guda tambayoyi na ƙara tasowa game da asarar da Amurka ke tafka a wannan rikici. Wasu rahotanni sun ce tun da ƙarshen watan Fabrairu Amurka ta rasa kayan soja na kusan kimanin dala biliyan 2 da miliyan 300 zuwa dala biliyan 2 da miliyan 800. Waɗannan sun haɗa da jiragen yaƙi marasa matuƙa, tsarin reda-reda wato tsarin bin diddigi da kayan leƙen asiri. Sai dai yawancin waɗannan rahotanni har yanzu ba a tabbatar da su ba a hukumance. Har yanzu dai babu wanda zai ce ma ga haƙiƙanin gaskiyar abin da ya faru da wannan jirgi na KC-130 a sararin samaniya yankin Larabawa. Za ta iya sun sauka lafiya a wani sansanin soja ba a sanar ba, mai yiwuwa kuma ya samu matsala na lantarki ko na'ura, ko kuma ya shiga jadawalin asarar da Amurka ke tafkawa a wannan rikici. Har yanzu dai Washington bata fitar da ƙarin bayani ba, kuma wannan al'amari mai kama da aikin aljanu zai ci gaba da ɗaukar hankalin duniya. Kuma a yayin da wannan yanki ke ci gaba da fama da tashin hankali, ko shiru na iya zama babban saƙo. Har yanzu muna nan kan batun rikicin Amurka da Iran. Wannan rikici dai na ci gaba da haifar da rabuwar kawuna tsakanin ƙasashen Larabawa.
Duk da cewa ƙasashen yankin na ganin wannan tashin hankali a matsayin babbar barazana, ba su da matsaya guda takamaimai da inda dukkansu suka tsaya. Wasu ƙasashen na shirin mayar da martani da ƙarfin soji, wasu kuma na kira da a yi hattara, yayin da wasu ke ci gaba da ƙoƙarin ganin an koma teburin tattaunawa don cimma sulhu. Wannan rabuwar kai da ya ƙara bayyana ne bayan wani hari da ƙasa haɗaɗɗen Larabawa ta fuskanta. Wani hari na jirage marasa matuƙa ya haddasa gobara a matatan man fetur na Fujairah, yayin da jami'an tsaron ƙasa suka kakkaɓo wani makami mai linzami a saman sararin samaniyar ruwansu. UAE ta zargi Iran tare da bayyana harin a matsayin wani sabon mataki mai hatsari. Sai dai Iran ta ce ita fa san ba ita ta kai wannan hari ba kai tsaye zuwa ga ƙasar. Amma Fujairah ba kawai gari ba ne, yana ɗaya daga cikin muhimman cibiyoyin makamashi a ƙasar. Akwai wata babbar tashar jiragen ruwa a gaɓar tekun Oman, sannan nan ne ƙarshen wata muhimmiyar bututun mai daga Abu Dhabi. Wannan bututu na iya ɗaukar kusan ganga miliyan 1.500 a kowace rana na man fetur. Abin da ya fi muhimmanci shine bututun ya ƙaurace wa mashigar Hormuz, hanyar ruwa da ta zama cibiyar tashin hankali a yanzu haka. A saboda haka Fujairah ta zama wata muhimmiyar hanyar jigilar man fetur a yayin da rikici ke ƙara tsananta a mashigar Hormuz. Yanzu kuma rikicin na ƙara matsa zuwa Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasashen UAE da Bahrain sun buƙaci Kwamitin Tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki tsatsauran mataki kan hare-haren jirage marasa matuƙa da suke zargin Iran ce ta kai UAE da kuma wasu jiragen ruwa a mashigar Hormuz. A cewar su, tun daga ƙarshen watan Fabrairu, ƙasar ta UAE ta kakkaɓo ɗaruruwan makamai masu linzami na cruise missile da dubbunan jirage marasa matuƙa da aka harbo daga Iran. Sun kuma zargi Tehran da kai hari kan fararen hula da kuma hanyoyin kasuwanci na ruwa mafi muhimmanci ga duniya. Amma duk da tashin hankalin na soji, ana ci gaba da ƙoƙarin diflomasiya a bayan fage. Kamar da muku, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya kai ziyara China a ƙasar jiya, sun tattauna da jami'an ƙasar Saudi Arabia. Rahotanni sun ce ɓangarorin sun jaddada muhimmanci ga tattaunawa da kuma haɗin kai domin hana rikicin faɗaɗa. Wannan tattaunawa yana da muhimmanci sosai saboda dangantakar Iran da ƙasar Saudiya har yanzu tana cikin yanayi mai rauni. Duk da cewa ƙasashen biyu sun dawo hulɗa, Iran da Saudiya, bayan tsawon shekaru na gaba, sabon rikicin na sake jefa dangantakar tasu cikin babban matsala. Bayan har haɗin gwiwa da Amurka da Isra'ila suka kai Iran, Tehran ta mayar da martani ta hanyar harar wasu cibiyoyin makamashi a ƙasar Saudiya. Waɗannan hare-hare sun sake ƙalubalantar sabon fahimtar juna da aka samu a tsakanin ƙasashen biyu. Duk a lokaci guda, wata babban matsala na sake bayyana: rarrabuwar kai a tsakanin ƙungiyar GCC. Ƙungiyar ta GCC ta haɗa ƙasashen Larabawa kamar su Saudi Arabia, UAE, Bahrain, Qatar, Kuwait da Oman. Sai dai duk da kansa ce wasu ƙungiya guda, ba su da matsaya guda ɗaya tilo akan batun Iran. UAE da Bahrain suna son a ɗauki matsayi mai tsauri sosai domin suna kallon Iran ɗin a matsayin babbar barazana ga tsaron su. Bugu da ƙari, suna son a goyi bayan aikin haɗin gwiwa na ƙasashen yamma. Rahotannin sun ƙara bayyana cewa UAE ta ƙara sauya matsayinta kan harkokin makamashi da siyasar yankin. A ɓangare guda kuma, Saudiya da ƙasar Kuwait na ƙoƙarin haɗa tsaronsu da kwanciyar hankali. Tabbas suna goyon bayan rage tasirin Iran, amma ba sa son rikici kai tsaye da ita, saboda hakan na iya lalata musu tattalin arzikin da suka kwashe tsawon shekaru suna ginawa. Sai kuma ƙasar Oman da Qatar. Ƙasashen biyu suna ci gaba da kira ga ai tattaunawa da tsagaita buɗe wuta. Sun imani da cewa diplomasiya ce kaɗai hanya ɗaya tilo na taƙaita wannan rikici. Bugu da ƙari, rahotannin sun nuna cewa ƙasar Isra'ila na iya taimaka ƙasar haɗaɗɗiyar Larabawa UAE da wasu manyan tsarin kariya na sama domin kare su daga rokoki da jirage marasa matuƙa na Iran. Wannan tsarin kariya na sararin samaniya da ya ƙunshi makamakan samaniya Iran Iron Dome da Iron Beam. Shekaru kaɗan da suka wuce, irin wannan haɗin gwiwa na soja tsakanin Isra'ila da ƙasashen Laraba ba abu ne da zai yiwu ba, abu ne da tunani zai ɗauka. Amma bayan yarjejeniyar Abraham Accord, dangantaka tsakanin Isra'ila da wasu ƙasashen Laraba har da UAE a ciki ta sauya sosai. Yanzu kuma sabon rikici da Iran na sake gwada, ko in ce ƙalubalantar wannan ƙawance a zahiri. To masu kallon, duka duka dai na kawo ƙarshen labaran namu ne. Me za ku iya cewa dangane labaran? Mu haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayinku. Kar kuma ta kuma na follow, ku like, ku share wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba bibiyan mu a kullum domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a shirinmu na gaba. A yanzu manhajojin siyan data a Najeriya sun mafi masu siyan datar yawa, ko ta ina kawai ga sabuwar manhaja da sabon alkawari. Amma ga inda matsalar take. Wasu manhajojin na siyar da data suna siyar da data tasu da tsada, wasu rashin inganci. Kuma gaskiya a yanzu dai samun wacce za ka iya yarda da ita abu ne mai matuƙar wahala. Shi yasa mutane masu wayo a yanzu suke ta sauya sheka zuwa GT Mobile Data. A GT Mobile Data za ku samu data mafi inganci da rahusa. Kuma kun san me? Ga mutanen da ke sayar da data ɗaya suna da damar zama agent ɗinsu. Da haka.
Hakan za su samu data mafi rahusa sama da na kowa, ta yadda su ma za su siyar su samu na abinci. Abinda kawai zaka idan ka rijista, in kana son zama agent, ka tuntuɓi kamfanin. Kuma ta inda za ku gane cewa GT Mobile Data ya yi daban da saura, a yanzu haka kwastomominsa sun haura 500,000. Wannan ya nuna cewa suna ɗaya daga cikin ingantattu. Sannan sun yi alkawarin cewa duk wanda ya sauke wannan manhaja akan wayarsa bai ji daɗin amfani da ita ba, za su riɓanya mai datar da ya ɓata wajen sauke manhajar sau 10. Sai da ku GT Mobile Data, in ba su ɗin ba waye zai iya wannan? Da haka maza ku garza Play Store ko App Store domin sauke manhajar GT Mobile Data akan wayoyinku. GT Mobile Data alkhairi ce.